Magana abin da aka saba ji ne, tunda Allah ya sa har yanzu muna ciki, ba za a daina yin magana a kai ba, sai dai mu roƙi Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Abin da za mu duba yau shine afaru dhunubi wal ma'asi. Afaru dhunubi wal ma'asi, wato abubuwan da zunubi da sabo yake haifarwa, sakamakon zunubi da sabo. Shin idan an yi zunubi, an yi sabo, an yi wa Allah laifi, abin ya wuce kenan, ba abin da za a yi, ko akwai abin da zai biyo baya? Wannan shine abin da za mu duba. Ba buƙatar a yi wa mutum doguwar magana akan halin da muke ciki a Najeriya, kowa ya sani ba ma jin daɗi, kuma muna yawan zargin shugabanni. Tabbas haka yake, suna da laifi kuma ba su kyautawa, amma Allah ya kawo su ne don su ɗanɗana mana azaba. Musamman Allah ya kawo su don su ɗanɗana mana azaba. Idan ba mu daina ba, to na gobe sai mun ce gara na yau. Matsalar tsakaninmu ne da Ubangiji. Kamar yadda ya tabbata, ɗaya daga cikin magabata ya ce, ina gane na saba wa Allah ta hanyar matata da 'ya'yana. Idan na saba wa Allah sai in kasa gane kan matata, ta rena ni, haka ‘ya'yana su ƙibin umarni na, kai dabba ta da nake hawa sai in hau doki ko raƙumi ya maka ni da ƙasa. To na san tsakanina da Allah ba daɗi, sai in ta tuba. Idan na gyara sai abubuwa su koma daidai. Allah ka ba mu iko mu gyara. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman Allah ta'ala ya yafe mana zunubanmu. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye da shi babu mai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi baka taɓa samun mai iya shirye da shi. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka ba hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, kada mu yadda mutuwa ta same mu fa face muna kan musulunci. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah. Duk abin da zai fita bakinmu mu duba mu gani ya yi daidai da shari'a. Idan muka yi haka, Allah zai gyara mana ayyukanmu, zai gafarta mana zunubanmu. Hakika wanda ya da'a ga Allah ya rabauta rabo mai girma. Allah ka sa muna cikin su. Ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani cewa rugujewa al'umma da halakar al'ummomi daban-daban inna ma yakunu bi sababin tisharil ma'asi, yana faruwa ne idan sabo yayi yawa, sai Allah ya kawo yaƙe-yaƙe, a ta mutuwa, a yi ta haɗari, a yi ta kama mutane ana karɓan kuɗin fansa, a yi ta kashe-kashe ba kan gado. Me ke jawo shi? Intisharul ma'asi. Idan sabo yayi yawa, wasayyi'at wal munkarat, abinda Allah baya so aka ɗaure margindi ana yi, to korai zai ɓaci. Allah ta'ala ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Shin kun ga wancan gari? Allah ya ce mu muka halakar da su. Kila ni da kai ba za mu gane maganar ba, amma waɗanda suke ƙasar Amman da sauran yankin Larabawa, akwai inda za ka wuce mutanen Annabi Ludu, inda Allah ya yi musu juyin masa. Wurin yana nan, Allah ya ce ko yanzu ka bi za ka gani da rana da daddare, nan ne inda mutanen Annabi Ludu suke. Allah ya ce a daina luwaɗi, suka ƙi dainawa. Allah ya ce mala'ika ya ɗauki garin, sai ya ɗaga shi sama, sai ya masa juyin masa, ya kifa sama ƙasa. Kuma haka aka yi. Bayan an yi juyin masa, Allah ya ce a bi su da duwatsu a yi ta jifa, don abin da suke aikatawa Allah baya so. Mu ko manzon Allah ya ce duk wanda kuka samu yana luwaɗi, ku kashe wanda yake luwaɗin, ku kashe wanda ake luwaɗin da shi, inda kuna so ku zauna lafiya. Ku kashe mai yin luwaɗin da wanda ake yi da shi. Kai wanda kuka gani ya yi luwaɗi da dabba, manzan Allah ya ce ku kashe shi, ku kashe dabbar. Idan ba haka ba, bala'in da zai biyo baya za ku ga abin da za ku gani. Yanzu wani irin luwaɗi ne ba a yi? Abin da Allah ya juyar da wasu mutane da shi, mu a yau ya koma wai sana'a ce ma ta neman kuɗi. Matasa, za ga matashi ya sa jan kyalle a wuya, ya tsaya a bakin titi yana gaya wa abokan luwaɗinsa cewa shi a kasuwa yake, a ɗauke shi a je a yi luwaɗi da shi a bashi kuɗi. Ya za a yi mu zanna lafiya? Jama'a, mun sauka daga layi, mu koma kan layi. Al'ummomi daban-daban, Allah ya ce duba ka gani, a halaknahum, mun halakar da su. Allah ya ce wa ja'alna li mahlakihim mau'idan, Sai da muka sa lokaci, wasu da asuba, mutanen Annabi Ludu, da daddare ku fita ku ba su guri, Allah zai halakar da garin, kada wanda ya juyo. Asuban tana yi kuwa Allah ya ce lokacin ya yi a yi musu juyin masa, kuma aka yi musu juyin masa. Yau mu Allah ya ƙyale mu ba a yi mana juyin masa ba saboda addu'ar Annabi Muhammad. Da tuni an mana juyin masa. Ludin da ake yanzu, luwaɗin ya fi na lokacin Annabi Ludu. Abin da ake yi yanzu, su sun maida shi sha'awa, mu a yau ya koma sana'a. Malam, mun tsokani Allah kuma muna ji a jikinmu. Allah ya ce mun halaka su ne dalilin sabo da kafirci da taurin kai. Allah ta'ala ya ce idan muka so mu halakar da wata alƙarya, wani gari, to daga nan sai mu ba da dama da iko ga waɗanda suke manyan ƙasa su yi ta rayuwa ta fasikanci, suna aikata abin da suka ga dama. Fa haƙƙa alaiha alƙaulu, sai wannan wato kalmar azaba ta tabbata a kansu. Allah ya ce fadan marraha ta damiran, sai mu rusa garin rusawa. A yau irin rusau da Allah ya yi wa ƙasar Larabawa, garin da ka sani mai gidaje hawa goma goma yau ya koma kango. Wallahi rusawa Allah ne ya kawo musu fitina tsakaninsu, suka rusa garinsu da kansu. Mu ma garuruwanmu da suke rugujewa a yau, ko a cikin satin nan a Zamfara an tashi gari gaba ɗaya, an ƙoƙona garin, an tada ƙauyen. Wani garin idan an tashe shi bai sake dawowa har ranar tashin alkiyama, ya tafi kenan. Laifi aka yi wa Allah. Mutane ne masu banna, manyan gari su ne waɗanda suke ƙulla sharri, suna yaɗa banna tsakanin musulmi. Yau an wayi gari gidan giya ba laifi ba ne ma, gidan giya ba ma matsala ba ce. Gidan mata, wai yarinya za ka gani 'yar shekara 16 wai ita ma karuwa ce. Ka ji fitsara, yarinya karama wai ita ma karu, ko ƙashinta bai gama kwari ba, amma wai karuwa ce. Kuma idan an ce a daina irin wannan, wai wanda ya ce a daina shine fitinanne. A nan garin Abuja akwai gidajen da ake rawa tsirara, yara masu 'yan mata wanda nonansu yake tsaye. Waɗanda suke zuwa kallo suna ba da kuɗi dattijai ne 'yan shekara 50 60 waɗanda jima'in ma ba su iyawa. Saboda fitinar zuciya, kada dai a tuba zuwa ga Allah. Waɗannan dattijan su za su zauna a kawo waɗannan 'yan mata suna kallo, wai wannan kallon ne suke jin daɗi. Saɓo mugun abu ne, daɗinsa lokaci ɗaya ne, amma sakamakonsa yana nan dawwame. Allah ka tsare mu daga fitina, Allah ka tsare mu, mun tuba ya Allah, mun tuba. Sabo ya yaɗu, cin amana bai ma zama laifi ba. Bayyana laifi ana ganin ba wani abu ba ne, mutum irungumi mace ya wuce gaban jama'a, su ko mutane sun yi shiru ba ruwansu, saboda kada kai wa'azi a zage ka. To idan Allah ya tashi maganin wanda yake sabo, zai haɗa ku da kai da kai shiru diye maganin ku, saboda kuna cikin laifi. Allah ta'ala ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda idan an janyo ta an tsokani Allah ba ta shafan wanda ya jawo shi kadai. Ku yi taka tsantsan da fitina da take biyo bayan sabo wadda ba ta shafan wanda ya shi kadai, ba shi za ta shafa ba. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa idan mutane suka ga ana zalunci ba su tashi sun canja zaluncin nan ba, amma mahumullahu bi azabin min indihi, Allah zai kawo wata azaba da za ta game su gaba ɗaya. In dai ana yin zalunci, malamai suka yi shiru suka karɓi cin hanci, to Allah zai tsine wa malaman. Al'ummar da malamanta suka saba da Allah aka yi baran-baran, wannan al'umma ta fi kowace al'umma shiga bala'i. Yau ka dube da muke, wai yau mutum ya ce ba daidai ake yi ba a ƙasar nan, ya zama laifi. Kwana-kwanan nan fa da aka kwashe yaran jama'a, iyayen yara suna kuka a rediyo, wani mara tsoron Allah wanda baya tsoron lahira ya fito ya ce yaran da aka sace kwara 10 ne kadai. Saboda rashin tsoron Allah ya ce kwara 10 ne kawai. Idan yara kwara 10 ne, ba feluwa ba ce, ba gazawa ba ce. Yara 10, kai an kwashe 'ya'yanka, kai da kake cewa yara 10 akwai ɗanka ciki? Uba da ya haifi ɗa, uwa da ta tsuguna ta haifi ɗa, a zo a bata labarin an tasa ɗanta an yi daji. Malam, kada ka tambayi tashin hankalin da take ciki.
To sai kuma gashi shi gwamnan ya ce 300 ne da wani abu aka karɓo. Yanzu gwamnan ke ƙarya ko wancan na jikin shugaban ƙasa? Akwai dai ƙarya a ciki. Sannan wannan rashin mutuncin da aka yi ce ai ba a bada ko kwabo ba, ƙarya kuke, kun bada kuɗi. Ƙarya kuke yi, tsoron Allah ne ba ku ji. Ba ku jin tsoron Allah, kuna ganin lahiran nan kamar wasa ne. Kuma wallahi waɗanda suke ƙaryan nan kakaf ɗinsu kusa suke da lahira. Kakaf ɗinsu ba wanda bai wuce 60 ba, dab suke da lahira. Duk wanda yake kusa da lahira, malam, ya guji ƙarya, ya guji ha'inci, ya guji cin zarafin al'umma da cin mutuncinsu. An yi laifi jama'a, ku yi haƙuri, an samu matsala da gazawa, amma insha Allahu za mu yi ƙoƙarinmu. Ai magana mai daɗi ai abu ne wanda mutum yake so a gaya masa. Wato yanzu iyayen nan da suke kuka ƙarya suke yi, kai da kace yara 10 kai ke faɗin gaskiya, saboda ɗan wani abu da ake baka na duniya zai ƙare, zaka je gaban Allah zaka ce wa Allah yara 10 aka sace. Maha'inta, azzaliman mutane, marasa tsoron Allah. Kai jama'a, ina za mu? To don haka mutane suna tambaya, me yasa muka shiga cikin bala'i iri-iri, masifa kala-kala ba kan gado? Yau basarake, wai basarake da ake tsoro idan an gan kwanta a ƙasa, wai yau wasu mutane ke kaiwa basarake hari. Na yaran naku, something is wrong. Akwai matsala. Basarake a dai yankinmu da an ga basarake ƙasa ake yi, saboda an ga babba. Yau an rena shi, hari ake kai masa. Jiya jiyan nan, jiya jiya, banda wanda ake yi a ce an je an kashe hakimi, hakimi gaba ɗaya, an kashe hakimi, an kashe dagaci, an kashe mai unguwa, an kashe kaza, an kashe kaza. Mutane na tambaya, wannan bala'i ba mu san shi ba, daga ina? Haba, sai ga amsa daga Allah, ya ce wa ma asabakum min musibatin, duk wata masifa da kuga ta same ku, fa bima kasabat aidikum, hannunku suka jawo. Hakiman nan da su ake zama ana sai da al'umma, dagatan nan da su ake zama ana sai da al'umma. Sarakunan nan da kaga Allah ya wulaƙanta su, malam, ba haka ba ne, sun tsokani Allah. Sarakunan da suka gabata, sarki baya alfasha. Wallahi sarakunan da mutum ko tsine maka ya ka lalace kenan. Amma yanzu ko ya yi ihu sunan wani abu, ihun ka banza, saboda ba na Allah ba ne, ba na Allah ba ne, ba ruwan Allah da shi. Waɗannan sarakuna, malam, sun taɓa Allah tun a duniya, Allah ya wulaƙanta su. Wani wanda ba ɗan kowa ba, bai gaji mulki ba ko girma, ya zo ya dubi sarkin da ya gaji girma babba daga babba, ya ce zo nan, ce na baka takarda, kar ka ƙara awa ɗaya garin nan. Aka ga wulaƙanci ya me ya zo. Baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Manzon Allah ya gaskiya. Wanda da kila wannan in ba shi ba kakansa in zai shiga gidan can sai ya nemi an masa iso, amma yau Allah ya wulaƙanta wancan. Me yasa? Allah ya ce duk masifar da ta same ku, fa bima kasabat aidikum, hannayenku suka jawo, ku kuka yi wa Allah laifi. Idan Allah ya ɗaga ka, ka tsokani Allah, idan ya tashi sauke ka bai mai da kai gidanka na da, sai ya mai da ka asfala safilina. So don haka Allah ya ce fa bima kasabat aidikum wa ya'fu an kathir. Kai dan ma Allah yana kau da kai da dama, baya komi, sai an yi laifin, an yi laifin, an yi laifin, sai ya dan kwali mutum so ɗaya. Ya yi laifin, ya yi laifin, sai ya dan kwale shi so ɗaya. Inda kowane laifi Allah yana raddi, malam, da ba za mu taɓa zama lafiya ba ko da na minti ɗaya abin da muke wa Allah. Fitintunu wani na bin wani. Allah ya tambaye mu cikin Suratu Tauba aya ta 126, ya ce awala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini. Shin mutane ba sa gani Allah yana kawo musu jarabawa kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu? Sun la yatubuna, amma wannan baya sa su tuba, wala hum yadhakkarun, ba sa tuna girman Allah. Babu shekarar da ba ma karo da wata fitina wanda ta sha ƙarfin mu, babu wannan shekara sai mun ga fitina. Amma ba kowa yake tunawa cewa a'a, wani abu ne muka yi wa Allah ya jarabce mu. Wani ya zargi shugabanni, wani ya zargi zamani, kowa dai da irin nashi. Yau an waye gari kisa tsakanin musulmi ba komi ba ne. Malam, yaro ƙarami yana maka bayanin yadda ake kashe ɗan adam.
Yaro ƙarami wanda kana tsammanin bai balaga ba, ashe ganin ka yake kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Yaro ƙarami. Wallahi jama'a, duk da na ga an kamo Bafulatani a cikin waɗanda suke kama mutane, ya zo yana bayani ga yadda suke yi, wallahi yadda ka san in shige ƙasa saboda kunya. Al'ummar da idan ana so a yi misalin kunya, idan aka ce Bafulatani an zo ƙarshe. A yau fa, malam, baka kyala matarka ta je titi tallace-tallace ta ɗauko maka ɗan da ba naka ba, a zo a kwashe lafiya. Ku kuma mazaje ba kwa zuwa 'ya'yan waɗancan mutanen ku yi musu cikkuna su haifi 'ya'ya, 'ya'yan su ji tsoron ku. Ƙarya ne. Kana ce mai kai, zai ce maka kai, kuma abin da za ka yi. To kaji ɗanka ne kawai da ya biyo ɓarauniya hanya. Kisa ba ji ba gani. Malam, akwai dalili, ba wani yake kashe mu ba, 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne. Yau musulmi ana kashe shi kan gidan mutane, ba wanda yake cewa a bari. Wai dan an ce ƙasan nan ba lafiya sai a ce ba ka san shugaban ƙasa. In dai faɗar gaskiya ne rashin san shugaban ƙasa, to ba mu san shi. Waɗanda suka liƙe masa suna masa ƙarya, waɗannan ba su ƙaunar shi. Idan aka je lahira Allah ya damƙe shi, ku ƙwace shi, inda wanda ya isa ya tashi ya ƙwace shi. Wannan ha'inci ne. Ranka shi daɗe, ƙasa ba lafiya, ana kashe mutane, ana cin mutunci, ba a iya tafiya tsakanin gari zuwa gari. A cikin satin nan yanzu haka akwai yaron mu ɗaya yana hannun 'yan kama mutane. Miliyan 20 za a ba da. Direba ne fa, direba fa. Wa yake da miliyan 20 ɗin inda ba bara za a yi ba? Wai mutum ya kira waya, musulmi mai sallah, yana cinikin ɗan uwansa kamar ya kawo ɗan taure kasuwa. Malam, dole ba za mu gani da kyau ba. Musulmi ce miliyan 20 za a bayar. Wai ƙaninsa ne ya ce to a kawo miliyan 10. Cewa ya ce ku kawo miliyan 10? Ce eh, dan uwanka ne da muka yi magana, ya ce ya mana sauƙi mu kawo miliyan 10. Ya ce da kai da ɗan uwana da miliyan 10 kun ci uwaku. Da kai da ɗan uwana ɗin da miliyan 10 duk kun ci uwaku, ni ke riƙe da ɗan uwanka kuma ba zan ba da shi ba yan ban miliyan 20. Ba musulmi ba ne shi? Ko wani arne ne zo daga wani wuri? Eh? In ka ce mai arne zai yarda shi arne ne? Me zai ce? So da haka ana ji ana gani, manzo sallallahu alaihi yake cewa mumini ba zai gushe ba yana zaune lafiya matuƙar bai taɓo jinin haramun ba. In dai baka kashe wani ba, in dai baka zubar da jinin wani ba, kana zaune lafiya. Idan kana mulki aka zubar da jinin wani, ka shiga bala'i. In dai kai ne shugaba, wallahi Allah ba zai barka ba sai ya tambaye ka. Wani ganin wai abun murna ne a ce wai an samu an kwato yara. Me abun murna a ciki? Ta ya aka yi aka bari aka sace su shine tambaya, ba ya aka aka karɓo su ba. Kenan yanzu ba zan iya kai ɗana makaranta ba idan yau an sace wani an karɓo shi. Malam, in aka sace wani ya tafi kenan. Har yanzu wasu iyaye ba su ga 'ya'yansu ba a baya. A ƙasar nan fa an yi crisis, an sace yara, har yau ba magana, matan aure da yara magana kenan. Wace irin ƙasa ce wannan? Wai kuma muna so Allah ya bari mu zauna lafiya a ina? Ai gab ake. Ku da kuke ganin kuna cikin Abuja ko cikin Lagos, malam, sai ka ruga da gudu za ka airport ka hau jirgi, za ka tadda yara a gurin su casa ka. A dai juri zuwa nan, mu dai tafi a hankali. In dai ba a gyara ba, gidanka sai ya gagare ka. Don haka duk abin da muke gani sabo ya janyo shi da fasadi. Allah ta'ala ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri. Sabo ya yadu fil barri wal bahr, a tudu da teku, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannun mutane ke aikatawa. Mutum isa wa dan uwansa wani abu a wuya ya kashe shi saboda 'yan kuɗi da ba komi ba, ya halaka shi. Wannan bai kirgo. A yi sammako gidan mutum a kashe shi saboda wata 'yar dukiya da Allah ya bashi, wannan baya kirgo. Shaye-shaye wannan ai baya ƙirga shi, har ma zama kwalliya. Ba jiha aka samu a arewacin Najeriya ba ta yi na ɗaya, amma a aikin banza. Jiha da tafi kowace jiha shaye-shaye a Najeriya, jiha ce a arewacin Najeriya, jiha ce ta musulmi, ta na ɗaya. Nasara kenan, amma ta banza. Na ɗaya ta Shaye-shaye kuma, waɗanda suka fi shaye-shaye matan aure ne. Mace ta ce za ta fita ta sha ƙwaya, mata na shiga cikin gida suna saida mata ƙwaya. Aure ya mutu, wai ana aure da zawarawa. Me ke kashe auren? Shine matsala, ba wai a yi ta aure da su ba. Abinda mutane suka aikata, Allah ya ce li yudhiqahum ba'd allazi amilu. Allah yana ɗanɗana mana sakamakon abin da muke yi ne, la'allahum yarji'un, ko mutane sa dawo ga Allah. Muna zagin zamani, nu'ibu zamanana, muna aibanta zamaninmu, yara sun lalace. Duk inda ka ji an samu lalatattun yaya, malam, manya ne aka samu suka lalace. Kai haka iyayenka suka yi maka? Muna aibata zamani, wal aibu fina. Zamani bai da wani aibu, mu ne matsalar zamanin. Idan za mu gyaru, mu gyaru da sauran lokaci. Duk abin da yake faruwa sabo ne, domin shi sabo yana haifar da taɓewa a nan duniya kuma da lahira. A taɓe a duniya, a taɓe a lahira. Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, duk al'ummar da ta kau da kai daga dokokin da na tsara, Allah ya ce wanda ya haka, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci, ba zai ji daɗin wannan duniya ba ko nawa gare shi, ko yana da mulki ba zai ji daɗin shi ba. Ma'ishatan danka, rayuwa mai kunci. Yau akwai kuncin da ya fi ka kasa zuwa garinku? Ɗan siyasa ya kasa zuwa garinsu kuma yana faɗa a majalisa, eh, yana cewa, "Mr. Speaker, ni yanzu na I cannot go to my village." Sai ma nan gaba inda kake ma you cannot stand where you are standing. Ko ba haka ba? Ba wai you cannot go to a village, you cannot stand where you are standing. Lokaci yana zuwa ba za ka tsaya a gurin ba, kuma kai ne ka jawo bala'in da ake ciki. Kuɗin yaran nan matasa da ka cinye kuke rabawa tsakanin ku, su ko ba su da aiki. Malam, gaba akwai matsala. Duk wanda ya kau da kai daga dokokina da na tsara na adalci, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, a raye dai cikin kunci zai rayu. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, alqiyama ta tsaya kuma in tashe shi makaho. Ya zo yana tambaya, ya Allah, ya ka tashe ni makaho bayan kuru-kuru yana gani a duniya? Allah ce kazalika atatka ayatuna, haka dokokinmu suka zo gare ka, fa nasitaha, kai watsi da su yadda kai watsi da dokokina a duniya. Wa kazalika al-yawma tunsa, yau haka haka zan yi watsi da kai, za a yi fatali da kai a wuta. Allah ya tsare mu. Ya ku yan uwa masu daraja, lokacin da aka yi yaƙi aka cirewa manzan Allah haƙori, aka jiwa manzan Allah rauni, kowa ya watse bashi illa sahabbai yan kaɗan. Ya aka yi haka muka sha wahala a wannan yaƙi? Allah ya ce awalan ma asabatkum musibatun, masifan nan da ta same ku, kada asabtum mislaiha, ku ba kun yi wani laifi ne irin wannan, sai Allah ya kawo muku irin wannan masifa. Sai kuna cewa anna haza, ina daga ina wannan, ya aka yi haka? Sai Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Allah ce ku kuka jawo shi, ba zuwa ya haka nan ba. Malam, idan akwai manzan Allah cikin al'umma sun taɓo Allah amma sai da ya taɓa su, to mu yanzu da ba kowa cikin mu fa. To da haka ya ku yan uwa masu daraja, manzan Allah baya faɗin son zuciya sai abin da aka yi masa wahayi. Ya ce idan kuka yi abubuwa guda biyar, Allah zai jarabce ku da abubuwa guda biyar. A gurguje, ba al'umma da za ta kama aikata alfasha face Allah ya jarabce su da ciwon da ba ya da kan gado, ciwo iri-iri mara kan gado. Babu al'ummar da za ta tauye mudu, lokacin zuwa aiki ka ƙi zuwa, ka zo auna yadi ka yi mugunta, ka zo auna shinkafa ka yi zalunci. To abin da zai biyo baya, Allah zai jarabci wannan al'umma da rashin ruwa. Babu al'ummar da za ta ƙi ba da zakka. Wai mutane maimakon su ba da zakka, wai sai mutum ya kira, gafarta malam, zan iya ba ƙanina zakka, zan iya ba yayana zakka. To in ma cewa zaka ba za ka ba da zakka ba, kada ka ba da, bari ka je da za gari. Wai mutane ba su san ba da zakka. Ƙaninka ya fi ƙarfin zakkarka, ƙanwarka ta fi ƙarfin zakkarka. Haƙƙinta, nassi na Alƙur'ani, haƙƙinta ka ciyar da ita ne ma. In dai sai ka cire dattin dukiyarka zaka ba ɗan uwanka, me akai? Zakkan miliyan 40 dududu ya wuce miliyan 1 ba. Kana da miliyan 40, ɗan uwanka na kwana da yunwa, ina imani gare ka? Wai ba zai ba ɗan uwan shi ba sai ya fidda zakka. Da haka yana tambaya. Mutane suna hana zakka face Allah ta'ala ya hana su ruwan sama, in ba dan ma dabbobi ba ko ruwan ba yi. Mutane Ba za su saba alkawarin da suka ɗauko wa Allah ba, face Allah ya ba su mugayen shugabanni. Eh? An zo lokacin ko da saura? To shikenan. Idan aka wayi gari shugabanni suka fanɗare daga bin dokokin Allah da na manzansa, suka yi aron demokaradiyya ko gurguzu, to dai abin da Allah zai musu, Allah zai haɗa su faɗa, su ta zagin juna a rediyo, suna faɗa da juna ba mutunci. Illa ja'alallahu ba'asahum bainahum. Kaga wannan ba za ka ce ba a zo ba. Dambe tsakanin 'yan majalisa har ba a san kallo don an gaji da kallo. Allah ya sauwaƙe, ya ɗora makan daidai. 'Yan uwa, Allah ya ba mu iko mu gyara kurakuranmu, amma muna cikin wani hali, Allah ya fitar da mu, Allah ya tausaya mana. Wannan hali da muke ciki ba mu iya fitar da mu sai Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.